Tashar Kundin Shahara.
Alhamdulillah, ni kullum ina ɗaukar darasi daga wasu bayanai da wasu shahidai guda biyu a ƙasar nan suka gabatar kafin rasuwansu. Sheikh Jafar da Sheikh Albani sun yi maganganu cewa 'yan Najeriya za su fito su yi addu'a, su yi kunud, su yi azumi, su yi gwagwarmaya, Allah ya kawo shugaban Muhammadu Buhari kan karagar mulki. Amma shi shugaban Muhammadu Buhari kansa ba zai san zurfin barnan ba sai ya hau zai gani, kuma za a zo a sha wahala kafin wannan gyaran ya zo ya ɗaure ya yi wa al'umma amfani. Da yanzu suna raye, wani ma cewa zai an ba su kuɗi. Lokacin da irin wannan abin ya taso, akwai bukatu daban-daban. Ƙasar nan ƙasa ce da wasu suke da burin a sake fasali, wasu suke da burin rabuwa, akwai 'yan ɓata gari da za su shigo, su ne wannan rundunar take yaƙa. So dukkan abin zai zama kamar gama gari ne, wanda kuma dole ne shugabanni a kowane matakai na ƙasar nan, ya kamata mutum ko a wani jam'iyya yake, ya kamata ya dawo hayacinsa, ya san cewa sai akwai ƙasan sannan za a zauna lafiya, sannan koma menene a burin mutum zai cimma burinsa. Amma idan aka tunzura mutane kan titi bisa wasu bukatu ko na neman mulki ta bayan fage, ba abin da zai haifar illa tashin tashina.
Su masu wannan zanga-zangar a nasu ɓangaren suna maganar ba za su yi saurin janyewa ba ne sai sun ga an fara aiwatar da irin waɗannan alkawura da aka yi a ƙasa. Akwai alamar kamar rashin yadda haka.
Me kake so a yi fiye da abin da shi Inspector General na 'yan sanda ya fito ya yi? Ya ce ya rusa wannan rundunar, kuma ya ƙara tabbatar musu cewar ba wani wanda yake jagorantar wancan runduna da zai shigo cikin wannan sabon runduna da aka yi. So kaga wannan shine gaban da ya kamata a zo a zauna a kan teburin shawara, a shawarta da su shugabannin wannan gwagwarmaya, a ga menene bukatunsu, menene wanda ba a yi ba, menene wanda aka yi, sannan a cimma matsaya. Amma ba wai zai zama ana fashe-fashe, ana fito tituna, ana wawushe kayan al'umma wanda ba su ci ba, ba su gani ba, ko kuma a samu wasu matafiya a faɗa musu. Shine abin da muke cewa shugabanni ya kamata su shigo taitayinsu, ya kamata su gane cewa sai akwai Najeriya sannan za a zauna lafiya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Idan ka ce shugabanni, suwa kenan kake nufi?
Ko mai anguwa shugaba ne, sannan ka zo kan 'yan kasuwa, manoma, makiyaya, malaman addini. Ba wai za a ce wanda suke gwamnati kaɗai su ne shugabanni ba.
Batun cewar waɗannan wasu na ƙorafe-ƙorafen nan, wasu na ganin kamar har yanzu gwamnati bata aiwatar da abubuwan da ta yi alkawari na inganta rayuwar al'umma ba ne. Ku ana ku ɓangaren ya kuke gani?
To alhamdulillah, ni kullum ina ɗaukar darasi daga wasu bayanai da wasu shahidai guda biyu a ƙasar nan suka gabatar kafin rasuwansu, Sheikh Jafar da Sheikh Albani. Sun yi maganganu cewa 'yan Najeriya za su fito su yi addu'a, su yi kunud, su yi azumi, su yi gwagwarmaya, Allah ya kawo shugaban Muhammadu Buhari kan karagar mulki. Amma shi shugaban Muhammadu Buhari kansa ba zai san zurfin barnan ba sai ya hau zai gani, kuma za a zo a sha wahala kafin wannan gyaran ya zo ya ɗaure ya yi wa al'umma amfani. Da yanzu suna raye, wani ma cewa zai an ba su kuɗi. Misali yanzu banda ƙasa kamar Najeriya, ka gaya min ƙasan da za a sace biliyan 16 dalan Amerika amma tana tsaye da kafan tare yanzu bata rushe ba ta fuskan tattalin arziki. Wannan kaɗai ya kamata ya zama mizani irin zurfin barnan da aka. To abubuwa da dama a ƙasar nan sun salwanta, amma ana tunanin gyarau shikenan shugaban Muhammadu Buhari ya hau kuma ya gyaru a cikin shekara 5, ba zai yiwu ba.
Bayanan kana nuna kamar da wasu da kuke zargi da gangan suke tunzura matasa suke waɗansu abubuwa.
Shi da ce maka akwai bukatu iri-iri a ciki. Baka gani a cikin kasuwa mutum zai je su tada fada da gangan, ashe sane suke so su yi.
To amma me zai hana ku fito ku kama suna domin gyara kan irin waɗannan?
Eto ai wannan akwai jami'an tsaro, sun san kuma yadda za su yi da su.